Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan gida mai albarka, muna fatan Allah ya mana rahama, Allah ya rufa mana asiri, wanda yake aikata wani kuskure ko ganganci duniya da lahira, kafin ya mutu Allah ka ba shi ikon tuba. Mun ƙara dawowa dangane da abubuwa da suka shafi abubuwa na ci gaban rayuwar duniya waɗanda kowanne ɗan adam akwai ta inda yake ba musulunci ko addininsa ko lokacin shi taimako. Ta za mu yi amfani da wannan damar da Allah ya ba mu mu dinga yin abubuwan mu ci gaba da su kamar yadda muke yi. Da farko dai yanzu muna cikin ɗali'i na Usudu, wasu suka ce Asadu, ma'ana rana ta zo gidanta. To kuma shi tauraro a gidan shi sarki ne, kuma baiti yake, kuma yana ƙuwa. Kuma ita wannan rana a za mu zo da lokuta da za mu yi bayani a kanta saboda ita ce uwar taurari. Wasu sukan ce duniyar ita kanta a kamar faɗinta ba Kano, Najeriya, Kaduna ko ƙasa kaza ƙasa kaza ba, da za a dunƙule duniyan kamar faɗinta za a lissafa sau 70,000 kafin su yi girman rana. Wato ita rana falalarta Allah ne kaɗai ya sani sai ma'abota ilimi. Kuma duk tauraron nan sun ɗamfaru a jikinta ne, wata ma daga jikinta yake samun a solar system. To saboda haka za mu ɗan yi kaɗan daga cikin wannan bayani na Usudu. A ina mutumin da ya san cewa ya shiga wata masifa ta rayuwa akan bashi. Ka yanzu bashi ya zama ruwan dare. To waɗanda ake bin su Allah ka ba su ikon biya. Sannan bayan bashi kuma ina wanda jalin shi yake rugurgujewa kamar irin iska ta taso ta samu dalan toka. Bayan wannan ina mutumin da yake ta shawarwarin fitowa wata babbar takara ko ma takara ko da ta gidanka ce. To ina mai so ya fito wata takara, to ga Usudu. Wato wannan za mu ɗan ba da kaɗan daga sirrin shi duk da malaman sun sani. Za mu dawo mu ɗan ci gaba lalle da kawo tsokaci dangane da abin da ya shafi taurari da ɗali'ansu. Wato shi wannan laƙani ne wanda ka yi ka gani. Saboda dan aka ce tauraro na gidan shi, masana munzala sun sani, masana ɗali'i sun sani da kaukabi da komai. Saboda haka in ma baka iya saita sa'o'in ba, bari mu baka sata ansa. Duk lokacin da kaga ƙarfe 2:15 na dare yayi, to ka tashi a cikin waɗannan harurrufa ka ɗauki guda ɗaya tsakanin ya Sami'u ko kuma ya Allahu ko kuma ya Wadudu, ya zama uku kenan. To saboda haka duk wanda Allah ya baka iko ka karanta shi adadin sunanka, sai ka ɗora hannunka a ka. Idan kai masanin hisabi ne ko aufaƙo, za ka iya haɗawa da sunan mahaifiyarka. Adadin ba wani mai yawa ba, a ce su kaman kai a ce ni Muhammadu suna na 92, sai a ce kaman ina da mahaifiya Maryam, sai a ce 290, sai a haɗa adadin sai ka ɗora hannunka a ka, ka dinga yi, ko masifa ta cikin zuciya, ko masifa ta jinnu, ko masifa da ta shafi rayuwarka. In dai kai ɗan wannan adadin ko ya yake, to insha Allahu za ka samu biyan buƙata dangane da abubuwan da ka tasa a gaba. Idan ko ba wannan ba, sai ka ɗauka dubu dubu da niyan Allah ina so yadda ranar nan ta haska komai a duniya take ta ɗamfaro, komai ya ɗamfaro a kanta. Allah ina neman taimakonka ka fidda ni ka bani arziki, saboda tauraro a gidan shi sarki ne, baiti yake yi, sannan ko musamman tana da kyau a gidan. To saboda haka kafin ɗali'in nan na rana ya fita, ɗan uwana, ‘yar uwata, kai ƙoƙari ka yi wa kanka abin da Allah zai fitar da kai kunyar duniya. Sannan na biyu, muna da ɗan tsokaci duk da babu lokaci. Wato mutane kun saki jaki kun koma kuna dukan tanki. Wato wannan boko ta shigo mana da abubuwa da yawa na ci gaba da zamani. To amma yanzu fa gaskiya mun shiga wani bala'i wanda shi kaɗai yana iya sa duniyar ta ƙara rikicewa. Yanzu ko ka san ɗaya ɗaya ne gidan da babu 'yan lesbian a cikin gidan? Akwai gidan da gabaki ɗaya wata take ban labari, gidan nan sun kai mutum shida, mutum bakwai, amma gabaki ɗayansu ƙwaya ɗaya ce kawai ba ta lesbian. So ya zama kamar ma ba su damu da mazajensu ba. Yanzu fa an shigo cikin wannan masifar tsundum. Yarinyar ki ta dawo makaranta, kina ganin wata budurwa na biyo ta tana ƙawata ƙawata, to kar ki sake, ki dinga sa idanu dangane da mu'amalar da suke. Saboda yanzu a lesbianity ya dawo ya zama ruwan dare. Yanzu sai a kama yarinyar ki a yi ta mata scissors, ana can ana ta mata ɗan malele, ke kuma kin koma can kina can kina zaune. Wannan masifa ce da ita ma malamai ya kamata hankalinsu ya dawo kai. Allah ya kawo mana ƙarshen abun. Ubangiji ta'ala maɗaukakin sarki Waɗannan abun ya shafe su, Allah idan ba suna yi da niyyansu ba ne ba, to Allah ka ba su ikon tuba, dan abin ya zama masifa. In mace ta saba yin shi ma ba ta ƙaunar ta ga namiji a zaune a kusa da ita, amma ka ganta tare da kai yaudarar ka za ta yi, amma wallahi a zuciyarta ba ta son ka. Saboda haka mu kiyaye, mu kiyaye. Allah ya ba mu ikon gyarawa ko mu dage da addu'a. A dinga yawan karanta Bismillahir rahmanir rahim bayan sallar subahi, ko da kama kara ka dinga yi kafa 19. Allah ya tseratar da kai da iyalanka. Wannan musifa ce babba wacce dole ita ma mu zo mu dinga faɗakarwa akan ta. Za mu dakata a nan sai mun dawo a ci gaban karatunmu insha Allah.